Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin cigaban littafin na Mabaruka. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, ina ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mabaruka kashi na 34. Me aka kika yi, Maryama? Me ke damun ki da har kika kasa adana sirrinki? To in har ba takura, ina so ki sanar da ni ta ina matsalar ya faru. Jan numfashi Maryama ta yi ta amsa, "Babu komai sai ɓacin rai, kuma ba kasa na adana sirri na nayi ba. Takaici ne ya ishe ni, sannan shine ya janyo komi ai." Na ji shine baya da gaskiya tunda ya kasa sanar da Sabir abin da ya haɗa ku. Amma ni shawara ta, dan Allah ki yi haƙuri. Komai ya faru ki soma sanar da ɗan uwansa kafin ya je ga Umma. Ko so ke ɓacin ranku ya haifar mata da wata cutar ne. Kada fa ki manta, Mashkur ɗa ne a gare ta na jini, wanda har yau ba ta manta wahalar renonsa da ta sha ba. Duk sanda take yi maki ba za ta ji daɗin kina kawo mata ƙarar ɗanta ba. Shiru Maryama ta yi, hawaye na yi mata sintiri a tek. Dafa shoulder nata Mabaruka ta, "Ya isa kuka, yanzu dai ki tashi mu je ki bata haƙuri, sannan ki sanar da ita za ki koma gidanki." A hanzarce ta kalli Mabaruka, limshe mata idanuwa ta cikin gyaɗa kai. Kada fuska ta gefe ta cikin muryar mai ɗauke da kishi ta ce, "In koma ci gaba da kiranta a waya kenan, ya ci gaba da gayyato ta ofis ɗinta daga runguma ta, sai wata rana a zarce aikin alfasha? To wallahi ba zan ɗauki hakan ba. Allah ya tsare masa ni, na kawo masa ‘yanci na lafiya, sai shine zai watsa min ƙasa a ido ta hanyar biye wa kururuwar Iblis? To ba zai saɓa ba, bindiga a ruwa." Ta ƙarashe cikin ɗaga murya. Dariya Mabaruka ta sanya tana nuna Maryama. "An zo wurin, ni dama tun da na ji lamarin sai da na hasko wataƙila faɗan jigonsa kishi ne. Ashe ku hasashe na ya zamo gaskiya. Mabaruki, fita idanuna tam." Cikin dariya ta amsa, "Zan fita, amma sai na faɗa miki cewa baki da gaskiya." "Ni ɗin?" Ta tambaye ta cike da mamaki. "Yes, tabbas doctor ya fi ki gaskiya. Shi fa mijin mace huɗu ne, don haka baki da hujjar hana shi kiran mace a waya. Sai dai zuwan ta ofis nasa shine bai dace ba, wannan kam ina tare da ki." Tsaki Maryama ta ja ta miƙe ta fice fu. Kwanciya Mabaruka ta fuska ta ɗauke da murmushi ta farta, "Ya Allah, ka yalwata mu da kishi irin ta matan annabawa da sahabbai." Barci ne ya kwashe ta, ko sadda Maryama ta dawo barcin ta yayi nisa. Dan murmushi ta saki ta zauna saman stool tana kallon fuskar Mabaruka ta furta, "Zama da irinki abin alfahari ne. Thank you, Mabaru." Ba su suka yi haramar barin gidan ba sai bayan sallar isha'i, kuma sai da suka tabbatar da sun yi nasarar daidaita komi. Maryama ta bawa mijinta haƙuri, shi kuma ya yi alƙawarin kiyayewa, don dama shi bai da niyyar ƙarin aure, tsautsayi ne ya sa shi kula yarinyar, kuma tun da ya fahimci burin ta dama ta raba shi da matarsa. Washe garin faruwar lamarin ya kore ta daga asibitin baki ɗaya. Umma ta yi ta sanya masa albarka, ta rako su har bakin mota sai da ta ga ficewarsu. Sannan ta koma ciki tana mai alfahari da samun yarinyar kirki irin Mabaruka cikin zuri'arta, domin ita ce jigon sai ta komi. Motar su Mabaruka na gaba, na su Maryama na biye. Suna isa bakin gate suka yi wa junansu hon, kowa ya shige gidansa. Suna shiga falo, bedroom ta wuce direct. Shi kuma ya zauna saman cushion ya yi powering TV. Wanka ta shiga ta shirya cikin night gown, ta mulke jikinta da sumarta da mayuka masu ƙamshi. Ta haye saman bed ta ja bed ta rufe jikin rabin jikinta. Addu'a ta yi ta shafe jikinta ta kulle idanunta, bakinta ɗauke da halala. Ɗabi'ar ta na ambaton sunan Allah yayin da ta yi niyyar shiga bacci shine ake kai ta ga samun nasara akan dukkan lamuranta. Sabir tun da ya ji shiru bata fito ba ya san abokin hamayyar nasa ya zo kenan, wato barci. Karfe 10 daidai ya kashe electronics ya yi shirin bacci, ya kwanta rungume da haskensa kuma put up his soul. Can cikin dare ta farko ta ji ta cikin jikin Sabir, ya matse ta duk da hakan amma hannunsa na saman cikinta. Motsawa ta ya kuma kankame ta. "Wash," ta furta da ƙarfi. Cikin hanzari ya sake ta ta miƙe zuwa toilet. Bata jima ba ta dawo ta kwanta kanta saman chest nasa. "My king," ta kira sunansa in cool voice. "Queen, wani abu ke so?" Ya amsa mata cikin muryar bacci. Gyaɗa kai ta tana mai cewa, "Dan Allah ka amsa buƙatar Baffa. Kaga hakan zai jefa shi cikin farin ciki kuma zai yi alfahari da kai a ko'ina." Cikin faɗa ya ce, "Kin san Allah Queen, daga yau in har kika ƙara yi min wannan maganar, wallahi ba zan yi kafara ba sai na yi mugun saɓa maki. Da fatan kin ji ni." Da kai ta amsa masa, hawaye na yi mata zarya. "Allah ya gani na fita haƙƙinsa," ta faɗa cikin ranta. Jin ɗigar hawayenta a ƙirjinsa ya tada masa da hankali. Yana shafar sumarta ya ce, "I'm so sorry, Queen. Akan tsawar da na yi miki ne. Allah, abin da kike muradi ba mai yiwuwa ba ne ba. Please forgive me. I don't mean to hurt you. Forget about dear. Na fahimce ka kuma insha Allahu ba zan ƙara yi maka zancen lamarinka da Baffa ba." Kisses ya soma sakar mata a ta ko'ina cikin fitar numfashi mai sauti ta ce, "Please mine is okay. Ina son komawa barci, dama fitsari ya tashe ni."
Kunnenta ya ciza, ta sanya ƙara cike da shagwaɓa. Ya kuma cizon kunnenta, ta ƙanƙame shi tana ƙoƙarin raba rama cizon a chest nasa. Cikin dariya ya soma faɗin, "Afuwan arziki na, na tuba." Mai da kanta ta yi ta lafiya tana mai da numfashi, ya ci gaba da shafar sumarta zuwa gadon bayanta har bacci ya kuma kwashe su. Washe gari a tare suka kammala haɗa breakfast, wanda da ƙyar shiriri ta Sabir ya bari aka gama. Haka wurin cin break ɗin shi ma duk shiriri ta yafi yawa. Kwance ta yi saman rug tana mai da numfashi. Ya iso shi ma cikin mai da numfashi ya kwanta suna fuskantar juna. Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Dariya suka saka suka ƙyalƙyale da shi, ya ja hancinta ta tashi zaune tana cewa, "Oya mu je in shirya ka, wasan ya isa haka. Abba na can na jiran ka a ofis." Da hanzari ya kama ta suka miƙe, yana riƙe da waist nata suka nufi bedroom. Da sassarfa ta shigo ta zauna hannunta saman bakinta tana dariya ciki-ciki saboda da kunyar Sabir ya bata sada ta yi masa rakiya. Murmusawa ta ta furta, "Amin ya rabbi," sai kuma ta kulle idanunta da hannayenta cikin kunya ta kuma furta, "Allah ya sauke mu lafiya baki ɗaya. Amin sis." Da sauri ta waiwaya, Maryama ce tsaye. Harara ta cilla mata, ita kam ƙarasuwa ta ta zauna suna fuskantar juna. Kallonta Mabaruka ta cike da tsokana ta ce, "Amaryanmu, ya gajiyar daren jiya?" Ta ƙarasa zancen cikin kashe ido ɗaya. Oni Mero, koyaushe sis Mabaru ta koma mara kunya haka? Dariya ta kwashe da shi sosai take dariya. Maryamu ta kuma kama haɓa, "Sis Mabaru, wallahi aure ya sanja ki, kin koma mara kunya, mai yawan tsokana, ga uwa uba iya dariyar mugunta." Gintse dariyar ta yi tana mai cewa aure ya yi wallahi a rayuwa. Daɗinsa gami da tarin ni'imominsa abu ne wanda kwatance ba zai iya siffanta shi ba. Sai dai kawai mu ce Allah alhamdulillah. Zancen ki haƙƙu ne ‘yar uwa. Allah ka aurar da ‘yan baya lafiya, ka sada su da farin ciki mara iyaka cikin gidajensu. Amin ya rabbil alamin. Mabaruka ta amsa tare da miƙewa don kawo mata kayan motsa baki. Tana kurɓar Hollandia milk sai ta dubi Mabaruka ta saki murmushi. Ta kuma dubanta suka haɗa idanu ta saka dariya. Ta kuma dubanta suka haɗa idanu ta saka dariya. "Ikon Allah, Dr. Maryama, lafiya kike kuwa? Na ga sai kallo na kike kina dariya." Gyara zama ta ta amsa, "Ba komai yar gidan sulhu, ko in ce yar iya sulhu." Ta ƙarasa cikin dariya. Duka Mabaruka ta kai mata ta ko same ta a lamp sosai. Sosa wurin Maryama ta tana cewa, "Ke fa muguwa ce wata rana. A tunda na sanadin daidaituwar komi, kya biyo ni har gidana da tukuicin shaƙiyanci, wato yar gidan sulhu ko? Ba komi, ai gaba ta fi baya yawa." Kamo hannunta ta yi ta mararece, "Oh sahibata, a yi min afuwa, ba dan ni ba, wasa nake yi miki ai. Ni ƙyale ni, ba komi, ba komai ke ɗibar ki ba ke ma, sai sharkin daɗin daren jiya da ƴan labai Mashkur ya shayar da ke." Nuna ta Maryama ta suka ƙirƙire da dariya a tare. "Ke dai bari yar uwa, ba wani daɗi kin ji, yanzu haka wuya na gudomawa. Yana ficewa zuwa hospital na tsero nan, akan idanuna kika sallami mijinki ya wuce office. Ikon Allah, shin Maryama har sai yaushe zaki daina gara bawan Allah? Me bi zuwa sanda zan haihu, dan na ji an ce da zarar mace ta haihu za ta daina jin wuyar sex. To Allah ya sa hakan, amma dai ki sani kowa da kika gani haƙuri yake yi, ba wani daɗi abin ke da shi ba, sai dai a sannu daɗin zai zo." Jami'a Maryama ce ta kwanta hannunta dafe da forehead nata ta ce, "Ko kin san sanadin faɗar mu akan wannan abin shine ya fushi ya ce in tafi na jiƙa kayana na shanye ko kuma in siyo na cinye ya ga ƙarshen rowa ba? Kwanan mu 2 muna rigima, ni na hana shi kuma yana cewa kam yana ce kamar mayi, shine fa ranar ya fice bai ko sanar min ba. Ni kuma hankali na ƙi kwanciya, dama ina zargin yana waya ɓoye. Cikin tashin hankali na tafi hospital na same shi rungume da shegiyar suna wani lalube juna." Hawaye ya zuba mata dan takaici tuno lamarin, ta ci gaba da cewa, "Wallahi lokacin ca nake cikin jikina zai fice ne saboda yadda na ji marata ta kulle, amma sai cikin ikon Allah Rabbi na soma ambaton sunayensa, take na samu ƙwarin zuciya, ƙwarin zuwa gida. Amma Umma sai na ce mata mari na yi, dan ban san ta ya zan sanar da ita kai tsaye ɗanta ya lalace ba." "Ya lalace ko dai ke kika lalata shi? Idan da kin yi haƙuri kin bashi haƙƙinsa, ai ba zai hango na waje ba." Cikin jin haushin Mabruka ke magana. Shiru Maryama ta kanta sunkuye dan ta san tabbas ita ce silar komi. Tsaki Mabaruka ta ja ta ci gaba da cewa, "Wallahi summa billahi azim, in har baki yi watsi da waɗannan banzayen halayen naki ba, tabbas kiɗa dab yake da jefa mijinki cikin halayen neman mata." "Wayyo Mabaruka, ki daina wannan maganar. Allah na tuba, na bi ka na bi mijina, wallahi na daina, zan jure komi. Allah ka kare mu mijina tare da farjinsa." Cikin kuka take maganar. "Amin, Allah ya kare mana su baki ɗaya." Ta amsa amin. Cikin dabara Mabaruka ta yi ta jan hankalin Maryama da bayanai ta yadda za ta riƙa bi da mijinta ba tare da ya ƙure ta ba, domin ta san duk jirgi ɗaya ya kwaso su da ɗan uwansa. Tare suka yi lunch suka ci lokacin Haɗa dinner ma tare suka yi. A nan Mashkur ya ci abinci. Suna hira, Mabaruka na yi wa Maryama signing da ido, sai gyaɗa kai take yi cikin murmushi, alamar gamsuwa da bayanan. 5 months later, dukkansu cikinsu ya tsufa, an rasa kowa zai riga wani haihuwa cikinsu, saboda in har ka gansu tare, rasa gano cikin wanne ya fi tsufa za ka yi. Addu'ar sauka lafiya ta kowane gefe iyayen su ke yi masu. Cikin daren Laraba labour ya kama Murjana, suna zuwa hospital ko awa ɗaya bata cika ba, ta haifo zantalelen yaron ta mai kama da ubansa sak, cikin ƙoshin lafiya da kuzari. Ana ta murna, sai kuma a yammacin Alhamis Maryama ita ma ta haifo yaron ta, shi ma tamkar ubansa. Ai sai murna ya kuma ninkuwa. Rana ɗaya aka yi shagalin suna wanda Naira ta yi kuka. Yaron Murjana sunan mahaifin Mufta ya ci, ake kiransa da Ahlan. Shi ma yaron Maryama sunan mahaifin Mashkur ya ci, ake kiransa da Amir. Washe garin suna zaune dukkansu sai hira suke cikin nishaɗi a falon Umma, saboda Umman ta roƙi alfarma da a bata har da Murjana ta gyara. Aiko ba wani ja in ja aka haɗo mata su ita da Maryama, saboda an riga da an zama ɗaya. Numfashi Madina ta ja mai sauti, ta dafe bayanta tana mai furta, "Wash Allah, ƙashin kwankwaso na zai ɓalle." Da gudu Maryama ta fice zuwa kiran Umma, don tunda ta kalle ta ta gano labour ne ya zo mata kuma mai zafi. Ko da suka shigo, Mabaruka ce riƙe da ita yayin da Murjana ke kuka saboda firgici, domin sai ta ji kamar a lokacin take cikin yanayi irin haka. Da taimakon Umma, Maryama ta amshi haihuwar cikin nasara, ta haifo ita ma yaron ta namiji mai kyau da shi, kamar shi ɗaya da mahaifiyarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci dangi suka kuma cika gida, sai murna ake tare da addu'ar zuwan na Mabaruka ita ma. Ranar suna yaro ya ci sunar kaka Malam, suna kiransa da Modibbo, wato Malam. Kwance take, jikinta ne take jin ya canza, amma ta ƙi bari Sabir ya gane. Yanzu da kanshi ke yi wa kansa komi, saboda ko da ta yi yunƙurin yi masa bayani baya bar wai ta huta. Ita kuma takan ce ka bar ni in yi, domin hakan exercise ne, amma sam baya yarda da batunta. Yau ma tana daga kwance, ya kammala shirya ya zo ya ɗaga ta cak zuwa bathroom. Ya sauke ta cikin sauke numfashi, murmushin yaƙi ta cikin cize lips ta ce, "Wa ya gaya maka? Ai jiya ba yau ba." Jinjina kai ya ce, "Tabbas yau kam a gaskiya kin ƙara nauyi." Limshe idanu tai tana jin sunar Allah cikin ranta, cikin dauriya ta ce, "Ba dole ba, halitta ce cikin halitta." "Haka ne, sannu queen, Allah ya kawo lokaci." "Amin." Shi ya taimaka mata ta yi wanka ta shirya, gidan da ya kai ta, sannan ya wuce ofis. Amma haka nan yake jin jikinsa babu ƙarfi. Istighfari yayi ta ja yana addu'ar Allah ya sa ya ji alkhairi. Tun wucewarsa take jin ciwon na ƙaruwa, sai zufa take yi. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Sai zagaye take cikin bedroom ɗin Dada. Ganin lamarin ya wuce tunaninta, ta fito falo da Ummi ta karo za ta shigo domin duba ta, don isowarta kenan Dada take ce mata Mabaruka na ciki. Kamata Ummi ce tana salati, sai lokacin hawaye suka soma zubo mata da sauri. Ummi ta goge mata tana cewa, "Kul na ga kin yi kukan nan." Cize lips nata ta yi, ta zame, jikinta na rawa. Ummi na shirin ɗago ta, ta ture mata hannu ta ce, "Wash, Ummi, riƙe min ƙafar." Kukan baby ya sanarwa Dada da abin da ke faruwa. Ai kam ta kwaso a guje tana faɗin, "Alhamdulillah, ashe naƙuda kike yi diyar ga, amma kika yi gum da baki." Cikin awa Dada da Ummi sun gyare ta tsaf, ita da jaririya mai kama da kakarta Innaji, tamkar an tsaga kara. Sai lokacin aka soma sanar da mutane, Sabir yana tsaka da aiki. Ai tun da ya ji labarin an sauka ya tsallake yayo waje, duk wanda ya haɗu da shi sai ya fallo kuɗi ya bashi kyauta. A haka har ya isa inda motarsa take, ya shiga ya kunna tare da ficewa. Driving yake yi yana sakin numfashi, murmushi cike da ɗokin son ganin gudan jininsa da kuma haskensa. Maryama, Madina da Murjana a tare suka iso. Sun gama wankan jego har sun koma gidan mazajensu. Yaransu sun yi bulbul da su gwanin ban sha'awa. Kuka Sabir ya fashe da shi sadda aka miƙo masa baby. Rungume ta yana faɗin, "Innaji ta tafi, ga wata an samu. Allah ya sa kiwo halinta ta ko'ina, domin mace ce mai yawan imani da haƙuri ga juriya." "Amin," su Madina suka amsa. Hutu Sabir da ɗauka don kawai taya Dada renon baby. Ranar suna ta ci sunar Innaji, wato Aishatu, amma da Humaira suke kiranta. Mabaruka ta ci gaba da samun kulawa wurin Dada, yayin da angon ƙarni Sabir ya yi uwa ya yi makarɓiya wurin renon baby Humaira, domin yana fitowa sallar subahi zai yo gidan Dada, sai ya yi wa baby wanka ya shirya ta, sannan zai tafi gida ya shirya ya tafi ofis. In kuma ya taso daga ofis nan zai sauka. Bai barin gidan sai bayan ya sallaci isha'i. Tunda Dada na faɗa har ta zuba wa sarauta Allah ido, dan ita ko a labarin hikaya ba ta taɓa jin makamancin irin wannan kulafucin na Sabir ba. Duk ya biya kanainaye mai jego da jaririya, baya jin kunyar kowa, na ko gaban waye nuna masa ƙauna yake, barin gaban Dada da ya raina ta gara gara ma in gwaggwace.
A wurin zai zame don ita matsayin uwa ya bata, amma ko Ummi bai damuwa, sai dai ita kunya ya ishe ta ta kauce. Mabaruka kam kasa yi masa magana take yi, don tun wata rana da ta ce, "Haba mai kunya fa tana daga cikin imani, don Allah ka rage rashin ta ta idan nan, san bai dace ba." Ai kam ya soma masifa har sai da Dada ta shiga zancen sannan ya ƙyale. Shi yasa ta yi wa kanta karatun tsit. Ranar da suka gama wanka, Dada ta tattara su zuwa gidan mijinta. Ko da Sabir ya biyo gidan daga ofis kamar yadda ya saba, sai samun labarin komawar ta gidansa yayi. Cike da jin kunyar Dada ya soke kansa ƙasa. Harara Dada ta watsa masa ta ce, "Kunyar ƙini bibi ba, kini bibi ba, don haka yi maza ka ɓace min da gani matacce. Gami da maɗiyarka, to na maida maka da su gidanka lafiya. Allah ya ƙara muku haƙuri da juna." Cikin sosa ƙeya ya amsa, "Amin. To da sai in ka je ka gaisar min da ɗiyata, a ce mata yau zan yi kewar kukan nan nata na dare." Cikin dariya miƙe ya fice ba tare da ya amsa ba. Farin cikin da yake ciki ya fi gaban misaltuwa. Su Maryama na jin tsayuwar matar motarsa duk suka miƙe saɓe da yaransu. Cikin ɓacin rai Mabaruka ke duban su, kula ta basi ba suka fice ta biyo sa sassarfa. Maduna ta dube ta cike da tsokana ta ce, "Malaman su, maza koma ki soma shirin bawa yabanya ruwa, ko daga nan zuwa gari ya waye wataƙila har tsirrai su soma fidda kai." Idanu waje hannaye dafe da ƙirji take duban Madina. Maryama ta matso gefen ta ce, "Haba yar gidan sulhu, me abin tashin hankali a zancen Sis Dina? Ai kawai ki baje koli a kwashi gara nan da 2 months mu soma jin kakarin amai amai amai." Cikin rawar baki ta ce da su, "Yanzu fatar da kuke yi min kenan? Ai kam na san zaman da zan yi da ku, mugayen banza kawai." Dariya suka kyalkyale da shi. Murjana ce gaba sannan ta jiyo ta ce, "Anti, dan Allah ban da rowa, na san ki mai son aikin lada ce." Dakuwa ta yi mata suka kuma sanya dariya. A daidai lokacin Sabir ya ƙaraso suka gaisar da shi ya amsa yana zolayar su don sosai yake tashi. Dakuwa ta yi mata suka kuma sanya dariya. A daidai lokacin Sabir ya ƙaraso suka gaisar da shi ya amsa yana zolayar su don sosai yake cashe masu, barin ma in ya samu sun sanya masa mata a gaba da tsokana. Daren ranar kam Mr. Sabir ya gwada wa Mabaruka so mai wuyar fasa ruwa. Washe gari nan ya lalace wurin rainon Baby Humaira da terayar mominta. Ita kuwa sai shagwaba take zuba masa salo-salo. Haka rayuwar gidajen kuma aminan junan ya ci gaba da gudana cikin so da tarin ƙauna kuma tare da ɗimbin nasarori ta kowane fanni. Kwance take a jikinsa cikin muryar kuka take cewa, "Don Allah abban Humaira, ka amince a cire shi, ai bai zama halitta ba, malamai sun yi ittifaƙin cewa babu laifi yin haka." Kallon ta yake cike da mamakin inda iliminta ya je da har ta tsare ta bari sheɗan ke son ribatar ta. Daurewa ya cikin lallami ya ce, "Wayan tambaye ki, Queen, shin wa ke ba da kyautar ɗa kuma? Dama duk ababen samuwa da kishiyoyinta Allah," ta amsa cikin shashsheka. "Good, to in har kin yarda da hakan, ina mai roƙonki da ki bar zancen fidda cikin nan ba don ni ba sai don son ki da Allah da manzonsa." Shiru ta yi don ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. A hankali ta sauke kallonta kan Nur wanda yake ta koyon karya gwiwa. Yaron da ta kuma haihuwa kenan bayan Humaira ta yi ‘yan biyu, amma a bakwaini ta haife su ba su amsa suna ba suka koma, sai yanzu ta samu takwaran abbanta suna kiransa da Nur. Duka duka yanzu watanninsa 6 amma tana ɗauke da ciki ɗan wata 1 da kwanaki. Shi ne fa ta tada hankalinta wai sai an cire shi. Gabaki ɗaya iliminta da hankalinta ya yi ɓatan dabo akan kyautar da Allah ya mata. Ita dai maganar ta kenan yaronta ya yi ƙarami. Sam ta manta Allah ke rayawa. Shafo kan yaron ta tana mai istighfari cikin ranta don ta dawo natsuwarta yanzu. Ta gano tsantsar butulci take son yi wa Ubangiji da yi mata baiwa, alhalin ga wasu can suna kwana faɗa wa Allah ba sa barci duk don Allah ya ba su rabo ko da sau ɗaya ne tal, amma gashi ita ta samu tana neman aikata saɓo. Cikin sauke ajiyar zuciya har lokacin hannunta na saman kan Nur take furta, "Allah na tuba, ka yafe min kurakurai na. Allah ka raya min yaran nan nawa tare da na al'ummar musulmai cikin amincinka." Ta daga hannayenta sama tana ci gaba da cewa, "Ya Ubangijin Musa da Harun, ya Ubangijin annabin farko da ƙarshe, Abul Qasim Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke cikinta, ka ba wa dukkan musulman da suke neman haihuwa zuri'a masu albarka. Allah kuma ka sauke ni lafiya ba don halina ba. Amin amin haske na." Sabir ya amsa cike da alfahari da ita. Kallonsa ta yi ta saki murmushi ta ɗan turo baki. "Kuma ni dan Allah kada ka sake na ji labarin nan wurin su Dina ehe." Daɗi na ya kashe shi jin sigar maganarta na ƙarshe. Ya san alamun ta huce kenan. Rungume ta yi ita da Nur yana shaƙar ƙamshin su. "Abu ni ma a rungume nan," Humaira ta ce.
A tare suka ɗago suna zuba mata idanu cike da ƙauna. Tsaye take a bakin ƙofar shigowa riƙe da school bag a left hand nata, yayin da right hand ɗinta kuma take riƙe da lunch box. Kallo ɗaya za ka yi mata ta hango gajiya a tattare da ita. Bude mata hannu suka yi, ta taho cikin natsuwa ta shige suka rungume ta. Cikin zaƙin murya ta ce, "I love you so much, my parent and my little bro." Cike da ƙauna suka ce, "We love you too, abin alfaharinmu." Matsowa ya shige jikinta yana lalaban bakinta. Ja da baya ta tana nuna masa Humaira da ke saman dining tana cin food, tana yi wa ɗan uwanta Nur wasa da ke zaune gefenta. Dafe kafaɗa ta dage kafaɗa yayi, ta kuma ja da baya ta turo masa harshe cike da tsokana. Da sauri ya matso, sai da ya zo dab da zai kama ta goce tare da miƙewa ta nufi bedroom, ya bi ta da sauri. A tsakiyar ɗakin ya tadda ta tsaye tana ganin sa, ta rungume sai ya ko ƙanƙame ta cike da shauƙin ƙauna yake raɗa mata wata magana a cikin kunne. Noƙewa ta yi, ya kai wa kunnen cizon wasa. Ta saki ihun kisa tana kai wa chest nasa dukan ƙauna. Hannayenta ya riƙe ya tura su cikin bakinsa. Duban junansu suka yi suka ƙyalƙyale da dariya cike da nishaɗi. Tammat bihamdillah. Kuskuren da na yi ciki Allah ya gafarta min, Allah ya sa kuma mu yi tarayya cikin ladar da ke cikinsa, mu cika da kyau da imani. Amin. To masu saurare, a nan za mu dakata, a nan muka kawo ƙarshen wannan kuma littafi na Mabruka. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin amfani da abubuwan alkhairan da ke ciki, wanda ba su da amfani kuma Allah ka ba mu ikon yin watsi da su. Allah ya sanya mu dace. Amin.